To ta ina an ka ci gaba? Ba a ci gaba ga ilimi ba, ga ƙere-ƙere komi ba mu fito da shi ba. Hasali ma an samu ci baya. Me a ci bayan da an ka samu? Da akwai abubuwan da mun dogara gare su, da magana ƙira, da magana rini, da magana saƙa. To yanzu ma saƙan ma ba mu so. Kai duk da kamfuna ka sani, duk wani wanda ya sani ya san akwai Zamfara Textiles, ina yake? Eh?
Jama'a barka da wannan lokacin da kuma kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV Sokoto da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa, inda muke tare da bakuncin barista Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifawa, babban limamin masallacin Juma'a da ke garin Sifawa, ɗaya daga cikin lauyoyi kuma masanan doka a Najeriya. Ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar ADP na zaɓen shekara ta 2023. Shin kowane irin ci gaba da kuma alfanu aka samu cikar Najeriya shekaru 65? Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifa ya bayyana wa tashar Amhar TV Sokoto International da cewar.
Ba ga irin nasu lokaci a ci gawa da sun kai. In sun yi abu uku yanzu ana iya yin 10, domin su ba su koya ga wani. Abinda Sardauna ya gani ya yi an gani kuma an ga tasiri ne da shi da makarabai ne. Amma an kasa yin wani abu ko abin da sun kai bale ma a ce ya ƙari. To saboda haka shekarun da an kai 60 ga Najeriya, musamman dai ga nan arewa, to kusan shekaru ne kawai na ribas, na koma baya. Babu inda an ka ce maka an ci gaba. Ɗan firamare a da wanda ya ƙare firamare ya yi wanda ya ƙare yau. Ɗan sakandaren da ya ƙare a da, duk malaman da suna karantar da mu masu grade 2 na sakandare sun ka ƙare. 'Yan sakandare ɗin da sun ƙare a daidai wannan lokacin ba su da handset, ba su da kwamfuta. Wasunsu ma ba ma ga maka aka amfani ba, da alli, wasu ma ga ƙasa aka zane, wasu ƙarƙashin icce. Amma 'yan teaching practice wanda bai kuka da sakandare ba, to abin da sun karantarsuwa ya yi tasiri bisa ga waɗanda sun kai digiri yanzu suna karantarsuwa a cikin firamare ɗin. To ta ina an ka ci gaba? Ba a ci gaba ga ilimi ba, ga ƙere-ƙere komi ba mu fito da shi ba. Hasali ma an samu ci baya. Me a ci bayan da an ka samu? Da akwai abubuwan da mun dogara gare su, da magana ƙira, da magana rini, da magana saƙa. To yanzu ma saƙan ma ba mu so. Kai duk da kamfuna ka sani, duk wani wanda ya sani ya san akwai Zamfara Textiles, ina yake? Eh? Har a Kaduna akwai kamfani, na manta da sunan wannan kamfanin, factory na wanda yake har sun kai ga ƙiran makamai. Amma shekaru 10 da sun ka wuce sai na ga an hito da wasu ƙarhuwa, wasu kujeri, an ka ce can an kai su. Shin har yanzu suna yin kujerin ko su ma an bari ko an ƙara ana nan ana? Ɓangare na kowane ka ɗauko ga halayyar da ake ciki na zamantakewa, na jin daɗin zamantakewar mutane, duk babu su. A ƙauyuka a da sun yi sanin akwai tasiri na gwamnati. Domin Allah aƙalla ga ƙauye za a zo a yi musu kwakwaron babbar rijiya inda suke zuwa. A ƙauye sun san akwai burtali, to yanzu an canye burtali, an yi gine-gine, an ba wasu akan zalunci kawai don son rai ɗai sun kwashe wurare sun yi gine-gine, kuma babu buɗan ga burtali ne. A da kai talaka kana zaton Allah aƙalla ma a kai maka taki inda haka zuwa dai an ka ce an kai. Yanzu taki in ba ɗan rawar siyasa kake ba kamar samun taki. To wani ɓangare na duk da tituna ɗinmu sun ƙida rikicewa, bi ma'ana yawan mutane da yawan motoci, ba wani abu da an kai na biɗa cewa don a ƙara samun ci gaba. Ita batun ɓangare na tsaro, ba ka hita da gidanka face hannunka na ga gaba. Wani ma bai iya tahiya da wani ƙauye zuwa wani ƙauye. A zo a kashe ka babu li babu la, kuma babu mai iya yi maka wani abu. Ka koma waje ɓangarori na shari'a. A da alal aƙalli akwai dattiɓe a cikin garuruwa waɗanda yake an ka zo akwai wani ƙoƙari da suka yi. To yanzu duk wani abu wanda ya samu a ce sai dai a tahi ga hukuma, a tahi kotu. To can ma ɗin a lokaci guda duk wanda bai da wani ƙarfi ba wani abu da zai iya samu. A taƙaice ana buƙata ga hukumomi a ce talaka ya samu walwala, a samu haɗin kai na al'umma a yi wani abu. Babu. A haɗin mu gaba ɗaya ma in ka taho cikin shekara 60 ɗin ga arewa babu wani wanda zai taho shi faɗa maka ya ce maka mi an manufan mu, mi muka son mu kai gare shi. Ka dibi abin da ka faruwa. Alhamdulillah akwai ƙungiyoyi daban-daban. Ƙungiyar kaza ko.
Ko ta addini ko ta zamantakewa tana da wasu manuhohi, amma ko manuhohin da ka duba na su daɗe a suna jagoranci ne, ko kuma su ci mutuncin wani, ko su gwada ma wata al'umma wani ba na ƙwarai ba ne, iyakacin nasarar suka buƙata a nan. Amma waɗanda ma na ce so suka yi arewa ta ci gaba sun kasu kashi-kashi, kuma ko waɗanda nasu tsari ko ba nasu tsari, sannan ba shirye suke su haɗu ba. Kuma a wannan ɓangaren an yi mu ga sauran wasu ɓangarori. Domin abin da zai baka misali, lokacin Jonathan an taho an ka ce za a yin taro na conference, kuma da gangan an ka yi shi, sun aka a canza ma wannan ƙasar tamu alƙibla. Ina cewa mutanenmu sun yi ƙoƙari, domin duk wata mugunyan manufa da an ka taho da isa sai su ce ba su yadda ba, amma da su ba su tahi da abin da shi suka so su yi ba. To saboda haka duk shekarun ga da an ka yi, gaskiya mu dai a wurin babu wani ci gaba. An ce yanzu an samu dimokuraɗiyya tun daga 1999, shekara yau 26. To wanda dai a talaka shi ji cewa ya samu wani romo na mutane ba da ƙarhi aka mulki ne ba, to babu su. In dai ma'aikacin gwamnati na shekara 20 da sun kauce, wallahi ya yi jin daɗi matsayi ne. In ɗan kwangila na, in dai ba samu yayi an kai wani shiri da shi kawai a tura mishi kuɗi mai gida ya zo ya raba abinsu ba. In dai shi je shi aiki, komi a gare ya hiso, na wancan shekaru 20 sun ka wuce ya yi. In ɗan kasuwa na, ka dibi yadda 'yan kasuwa suke haɗawa a da irin ayyukan da suka yi, su ma sun yi samu, su ma sun yi, manomi ma haka. Saboda haka ba wani sekta ko wani ɓangare na rayuwa wanda za ka ɗaukowa ka ce an samu ci gaba, sai dai a ce an samu ci baya. To kenan mu dai a halin da ake ciki har yanzu ko tahiya ba a fara ba. Shekara 65 na samun 'yanci, amma har yanzu ba mu da 'yanci. Ko da an ce muna da 'yanci ga hili, to ƙwaƙwalenmu ba su da 'yanci. Duk wani abu da kaga ya taho ya ci nasara, wani program da an ka ce za a yi, to sai na Turawa ne. Shi yasa haka immunization da aka yi, allura polio da kaza da waɗannan da ake yi da magunguna da suna kai. Ko gidajen rediyon mu in ka ji ana kira ku taho ku yi kaza, ku taho ku yi kaza, sai ka ji an ce wai da taimakon al'umma America da sauran kaza, tallafawa America. Ba wai tallafawa ba ne, suna kai. Saboda in gwamnatocinmu sun ka hidda kuɗi, duk abin da sun ka ce za su yi, suka rabe abinsu. Ba ga shi na ana ta talla ai kaza, ai kaza ba, amma duk babu su. Saboda haka a taƙaice dai gaskiya an samu 'yanci 1960, an fara aiki, kuma Allah ya ƙaddaro da abin da ya ƙaddaro. Waɗannan da sun ka fara ba su yi wata dogon rayuwa ba, aka samu barkata da rikici, kuma an ka ci gaba da har yau muna nan muna cikin ɗimuwa. Kuma mafi muni talaka bai ko san abin da shiga ciki ba. Ilimi bai yi, babu tattalin arziki, babu ci gaba, babu masana'antun ne. Yanzu ko Zaria ina zaton irin duk inda haka zuwa ka isko wani ƙaton wani factory da an ka yanzu ka isko bai yi, duk an wuce. Kuma duk da kai wayo ma a ce muna da shi, ba mu da. Domin duk wani policy wanda an ka hito da shi, wata doka wadda gwamnati ta hito da ita, sai ka ga mu a ƙasa. Yanzu ka dibi yadda an ka ce an tace abin nan ga halin da ake ciki. Na ji wasu masu maganar revenue suna tattaunawa. Yanzu mu nan arewa, mu ka masara, mu ka shinkafa, duk abincin da aka yi na ƙasa ga mafi yawa ne mu ka ci shi da ita. Amma wai mu kuma mu a ci makwance. Ko ga maganar revenue da aka yi yanzu nan aka yin shinkafa, ba ma wai in ce maka nan ba. Ni na ga tirela an haɗa a nan, an ka cika da shi, an ka ce Port Harcourt za a kai ta. An ka cika wata, an ka ce Maiduguri za a kai ta. Kenan a nan Sokoto, kuma Sokoto duk wanda ka gani da shinkafa a nan Sokoto, ko dai nan Sokoto ko Kebbi ko Zamfara, mu nan duk shinkafar da 'yan an ta nesa a tai Kano. Amma ba a ɗauko shinkafa Kano a kawo ta a sussuke ta ana a ce sai an kai ta Maiduguri. To kenan mu ka producing, amma duk wanga ba mu da credit. In an ka ɗauki masaran mu an ka kai ta Onitsha, an ka daddake ta koma gari, an ka sa mata buhu, shikenan wai su a producers. Saboda haka a kan suna taimaka ma gwamnati ga yin wani abu, suna da wani kaso na haraji in ya taho za a ba su. Mu ko tun da ci makwance muke, mu mun kai noman ga, amma mu a ci makwance. To so in ka diba kenan ta ina kaka kama mu.
Duk waccan ɗan ɓangarori mun ambata, to duk daga tunaninmu da ƙwaƙwalwarmu shi ma an abin da ma muke da shi an ce ma ba mu da, an yi muna gaba ɗaya. Saboda haka Allah dai shi ba mu canji bisa ga wanga mugun hali da muke ciki, Allah ya kawo mana mafita.
Amin summa amin. Dakta, to cikin kamar yadda ka bayyana manufofi ta arewacin Najeriya, a nan wace mafita ya kamata a ce talaka ya yi ma kansa, ko me ya kamata a ce arewa sun sa gaba domin ganin an samu?
To, arewa babban abin da ya kamata su sa gaba, su shugabanni su sa ci gaban arewa farko, ci gaban garuruwansu, ci gaban jihohinsu gaba ga komi, ko da son ransu na, ko da rayuwarsu ka tahiya ta tahi, Allah zai ba su lada. Amma in sun ka ce su rayuwarsu sun ka sa gaba, ko da ƙasa za ta mutu, ba su yadda ba, ba ruwansu, to akwai matsala. Kuma abin da ya sa na yi wannan maganar, duk abin da za ka ɗauko ka yi bayani za ka isko nan gizo yake saƙa. Duk da maganar insecurity ɗin nan da ake yi, ga wasu masu bayar da wasu riwaya har da cikin manyan suna ganin akwai wani ƙulle-ƙulle wanda shugabanni sun kai don su kai ga wasu mukamai sun ka taimaka ma wanga rashin tsaro ne. Kenan in dai za su samu mukami su samu kuɗi, kowa aka kashewa sun daɗe. Duk wanda ka cewa shi wani abu a cikin wannan tashin hankalin, cikin wannan insecurity, cikin wannan kashe-kashen da aka yi na mutane, ya ɗaure ma wani ɓangare gindi, ko kuma ya ƙi yin wani abu da yana iya yi ne don ɗai ya kai ga mulki ne, ai ka san babu albarka ga wannan. Da wanda mun ce duk abin da zai kawo muna ci gaba ga ƙasarmu da zaman lafiya shi za mu yi. Ko da ni a matsayina ni na ɗan adam, ni wane zan mutu, mutane, al'umma da ƙasata ta rayu, to wannan shi abu na farko a ce mu samu. Duk ba mu samu wannan ba, ya zan wanda duk ya taho ga mulki ko ya taho ga wani jagoranci, abin da shi ka buƙata shi ya rayu, kowa ka mutuwa ya daɗe, to babu sadda za mu iya samun ci gaba. Saboda abin da a gyara gare mu shine waɗannan su yi. Amma kuma ni ina yawan faɗa, kuma ni iyakar fahimta ta annan, waɗanga da sun kai ɓannar ga, to in Allah ya so ba su za su gyaran ba. Kuma ni ga gani na ban ga matasa sun tashi ga shiri ba. Da matasa kan sun shirya, don har yanzu matasa magagi suka yi. Don duk wani wanda ya ce matashi na ya taso da an bashi wani abu an gama da shi. Yana da wuya ka samu matashi wanda yake miliyan 1 ba ta raba ka da shi, sha'awan miliyan suka yi. Bale ma har wanda an ka ce an bashi mota, sai kaga matashi ya taho yana huci, mu kaza, mu za mu kaza, mu za mu kaza. Sai ka ji cewa bai da wani abu. Bale ma daɗa suna ma da wani abu, duk abin da an ka ce maka wani matashi yana yi, shi ya riga ya ɗauka bai iya yi sai ya samu sponsor. To tunda matasa ba su iya sai da masu gidaje, kamar yadda su ma mallamai mafi yawan sun ga ba su yi sai da masu gidaje, sarakuna su ma ba su yi sai da masu gidaje, to an samu matsala. Mai gidan nan da kuka son ku samu, ai za mai kuɗi ko ɗan abin nan, ko ɗan siyasa. Manufa a gare su, in baka biya musu buƙatun su ba za a yi ba. Saboda haka in sai da an ka samu matasa suka zamo ‘yantacci, tunaninsu ‘yantacce, kowa na da manufa, ko mutuwa zan yi, ko yunwa zan ji, ko rashin gida zan yi, manufar ga ita nika son ta yi, ta cimma. To in shina da irin wannan, to sannan za mu iya samun mafita. Amma ina tabbatar maka cewa duk wani abu mataki da za a ɗauka, a ce a yi kaza ko a yi kaza, duk ba ta ci, ba ta yi, tun da manufan nan ta lalace. Saboda haka hanya guda akwai ta gyara shine a samu canjin tunani. Ya zamo matasa su san cewa ga manufar da suke so, ga abin da suka so su cimma. To in suka yi haka nan kuma Allah zai taimake su. Don lokacin gyara ya yi, ɓarna duk inda aka kai wa ta kai. Amma wai ko su jiran suka yi mai gidansu sun shi gyara. To ba sunna Allah ta ba wanda ya yi ɓarna a ce kuma shi zai gyara. Ai yana yiwuwa, ana iya samun haka nan. Amma dai ga tarihi, in wasu mutane sun ka to sun kai ɓarna, to in Allah ya tashi sai su wuce ko a gusar da su. Wasu suna iya wucewa salon alum, sun yi, sun yi, sun ƙare, an ba su lokaci, sun rayuwa mai tsawo, duk ɓarnar da suka sun yi, amma bayan sun wuce sai Allah ya taddo su yi gyara. Sannan Allah yana iya sa kuma da hankalinsu da ransu suna nan, Allah ya tumɓuke su kuma ya aza wasu a kansu. Allah duk da ya ga dama yana yi, amma dai bai hwai yana yiwuwa gare, don ba duk abin da baka ga an taɓa yi ba, ba duk abin da ba a gani ga tarihi ba ce bai faruwa. Ga Allah komi ya tashi yana yi, yana iya sa waɗanga shugabannin namu dare guda su canza sunayen su ce bari mu taho mu gyara. Kuma ba abin mamaki ba ne, amma yana da wuya, ba a saba samun haka nan ba. Saboda abin da muka jira lokaci shi ko mu mu gani ko wasu su gani, amma dai sunna ce kuma ta Allah, duk aka yi ɓarna to za a tadda wasu ya gyara. Abin ɗaya damuwar mu ba mu ga alamun masu gyaran nan ba har yanzu, don matasanmu na yanzu ba su shi. To gaskiya wannan ba abin mamaki ba ne, sannan kuma ba abin jin daɗi ba ne, abin juyayi ne. Amma a lokaci guda an ka samu matsala, dole ka yi nazari mi an maharinta. Talaka da ɗai sai an aza shi akan hanya, kuma hanyar da za ka aza shi shine ka gwada mishi alherin da zai samu. Ai Allah da ya tashi cewa ga wanda ya kaso, sai da ya yi wuta da aljanna. In ka yi ɗa'a ya ce ga inda zan ka, in ba ka yi ɗa'a ba ga inda zan saka. Kenan kowai ya ga amfanin abin da ya yi. To ɗan adam ba a iya taya da shi in bai ga amfanin aiki ne ba. To ɗan Najeriya, ɗan Arewa ya yi ta katin zaɓe, ya yi ta zaɓe bai ga amfaninta ba, duk abin da an ka ce mai bai gani ba. To mi ka sa shi ci gaba da yi? Saboda haka ni na hi ganin laihin shugabanninmu da ba su gamsar da shugaba, ba su gamsar da talakawansu ba sun ga amfaninta. Ko a cikin birane, balai ma a cikin ƙauyuka inda su ba su ko san akwai gwamnati ba. To an zo an ce mishi zaɓe, ya yi zaɓe. Shi kwana da yunwa, shi tashi da yunwa. Gona in ba Allah ya yi ruwa ba, ba abin da wani alheri da ka sauka ta. Yanzu alherin ɗaya da 'yan Arewa sun ka samu, Allah ya sa damina ga ta yi kyawu, babu wani impact na gwamnati. Ko ruwa ba a ba da ba. Ni na ji ana labari wai an ka ce wai an ba da executive order wai a kada farashin abinci. Na ce kaji 'yan shiri sun ji ciwo talaka ya samu. Za ka diba ka ce an ji daɗi, ai ba gwamnati ya kada farashi ba. In gwamnati tana kasuwa ba ta kada farashin fetur shi da taka da ƙarfi gare. Ai ba magana ba ce a ce wai gwamnati ta ce a kada farashin abinci. Dama abu in ya samu yayi yawa zai yi sauƙi. Kuma Allah ya sa an samu, talaka ya samu. Dama ko dole talaka ya saba haka nan a ƙasanmu. In Allah yana ruwa aka ce talaka bature. Saboda haka Allah ya yi ruwa, damina ta yi kyawu, an samu abinci, kullum abinci sauka shi kai. Amma fetur ƙaruwa shi kai. Duk inda ka ga abinci ya yi kuɗi, to na transportation na. Na fetur na da aka ɗauka ta da shi a kai shi wani wuri. Amma in an ka ƙyale ba don haka nan ba, da abinci sai ya ci gaba da sauƙi. Saboda ina so in fahimci cewa talaka bai fahimci muhimmancin gwamnati ba, bai ga amfaninta ba, bai ga ɗanai ya tafi ya yi karatu ƙarƙashin gwamnati ba. Duk da aikin da shi ka gani a a samu albashi, yanzu babu albashi ɗin ga. Ko ya samu albashi, aikin da aka bashi bai samu inda shi ka sata, albashin ga da ya ka samu kuma bai isa tai. To mi amfani ne gare shi kenan? Saboda haka talaka abin da ya sa sun ka zuƙe sun ka ƙi kulawa da wannan. Ko sarakuna ma sun yi shiru, ko su don ba su magana. Amma su ma sarakuna ba daɗi suka ji ba ga abin da ka faru. Don su a cikin al'umma sun san abin da suke ciki. Kuma lallaɓa na suka yi da shugabannin da muke da su. To saboda haka kenan wagga shikkar da ita gwamnati ko 'yan gwamnati ko 'yan siyasa ko shugabanni sun ka ita ta hito, su ɗaya ka amfana, su ƙara ma talaka takaici. To saboda haka shi kuma sai ya ga mi amfanin katin. Sannan waɗanda ya kamata su yi kuwa har sun gaji. Da sarakuna kai, yanzu ina rabonka da sarki shi tashi. Sarki zai tashi ga masallaci an ƙare sallah ko liman ya ce to jama'a ana nan ana, amma yanzu aka yi. Saboda sun gaji, sai an tunatar da su. To ko tunatarwa ma ina ganin gwamnati bata ko ban ko ga an damu ƙwarai ana yi ba. Da inda sun yi yekuwa ta gwamnatin a sanar da mutane yadda ya kamata ku tai ku yi. Iyaka a ce kowa shi faɗa ma wani shi tai shi. In ma ka ga an yi wani ɗan siyasa ka tahiya don ya mallaki wasu, ya kwashe su shi kai su wani wuri a yi musu katin nan kuma ya amshi kati ga hannu ne, don in barandar siyasa ta tashi shi ciniki ya ce ga kati 100, mutane na na waɗanga. Kuma bai ko bari sai shi ka kai su ya ce ga inda kuka zaɓi, ana yin hakan. Wai da tun sadda za a yi musu rajista sun ce ba su zuwa.
Shi zai ba su kuɗi, ya sa mota ta ɗauke su, ya ba su na abinci, su tafi su yi ne a zo a yi musu kati. ‘Yan haƙari shi ka riƙe kati. Sai daren zaɓe ya zo ya ce musu to ku taho mu dai. Ya baka kati ya ce ga inda za ka yi, a sake baka wasu 1000. To ka diba kenan. Shi amfanin ta gare su, amma amfanin nan da aka son ɗan adam, ɗan ƙasa ya san cewa kati ta ita a ƙarhina, ita a matsayina, ita a kaza, ina iya canza wani abu. Ina iya zaɓen shugabannin da na ga dama. To har yanzu bai sani ba, don da shugaba A da shugaba B duk ɗai, bai taɓa ganin wani bambanci ba. Saboda haka gina ta an kai ta, an kai mata ruwa an ka bata haka nan, ko kuma shikka ta an kai ta hito haka nan take. Amma dai muna fatar Allah ya canza mana wanga. Ai duk abin da ya same mu muna ka jawo shi. Talaka shi addalai. Amma na faɗa maka talaka aza shi aka yi akan hanya. Talaka yunwa shi ka ji. Wanda ka jin yunwa ko takobi ka bashi, ko kuma wanda ya faɗa rijiya ko takobi an ka bashi yana riƙa shi. Sai an ba talaka training, an aza shi akan hanya sannan zai gane inda kai ne ga ciwo. To kuma ba a barin su gane. To saboda haka kada ka yi zaton talaka zai iya ganewa. Talaka da ma ruɗaɗɗe na, sai an karantar da shi karatun nan, ko dai 'yan uwa ne su karantar da shi, ko gwamnati ta karantar da shi, ko ina ko ina. To sai ya zamo duk da shugabanni da mallamai ba su karantar da mutane don ka shugabanni su ja. Don a mallami ba kowane ka miƙa ba ce ku te ku yi kati ga matsayin da ya kamata ku yi da ita. Kuma abin da ya sa ganowa sai da duk an ka ci zaɓe sannan kaga jin mallamai na tona asirin kansu da kansu su ce mu muka gasar da an ka zo an ka roƙe su an ka yi kaza, mun ka yi sanarwa masallacin mu a zaɓewa ne. Kenan ko su katin ba ta da amfani gare su tun daga wanda an ka yi musu. Saboda haka kamar yadda ka ce talakawa duk su ka wahal da kansu, in ba su ka wahal da kansu ba da shugabannin ba su canza su ba. To amma talaka da ɗai sai an aza shi akan hanya. Saboda haka ne ma Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu azabtar da kowa sai mun aiko manzo, don sai an yi gargaɗi. In ba a yi gargaɗi ba to babu. To yanzu talakawan gargaɗin da suka ji na shugabanni ya yi don yunwa suka ji. Wallahi wani ba shugaba shi ka so ba, amma tun da ya tashi shina jin yunwa kuma abincin yanzu yanzu shi ka so, to babu abin da ka hana shi ta shi amshi kuɗin siyasa. Wani kuma bai da sana'ar da shi kai, kawai abin da ɗaya ka jira a ce wata hanya ta samu ta abinci. Saboda haka inda abin ya zan haka ai kaga babu na. Amma kamar yadda kace talaka shi da ya gane ai da duk ba kai ga matsala ba. Duk abin da talaka bai so tun farko farkon abin ga kahin ma 2000 ɗin nan sadda aka yi abin ga ba talaka sun ka ce sai an yi shari'a ba. Kowane gwamna ya ce ya yi lancin ɗin shari'a. To da baya sun kai shiru shikenan an kai ta batunta idan haka ji ana magana shari'a. So daga duk abin da talaka ce yana so shi za a yi. Kuma kai gwamna da sauran 'yan siyasa gaba ɗaya in har ka saurari abin talaka sun ka ce ba, to ai ka san abin da zai faru. Shi yasa dole sai ka ɗan dawo ka duba. Saboda dama in talaka bai gane ba, to kuma yayi rashin sa'a, su kuma shugabanni ba su ɗauki abin da Allah lura su abin da an wajibi ba, to an samu matsala. Inda talaka, inda shi shugaba ya san abin da a wajibi gare, yana da responsibility, to ko talaka bai ce a bashi haƙƙi ne ba ana bashi. Kuma za a aza shi akan hanya ko bai biya ba. To in kuma wannan bata samu ba, shi talaka ya san matsayin kai.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV Sokoto International da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.